Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. A cikin shirin za a ji cewa wani sauyi na manufofin shugaba Donald Trump na haraji, Amurka ta cire manyan wayoyi da kwamfutoci daga ɗimbin harajin da ta lafta a China. Mai masaukin baƙi na tattaunawar farko ta bayan shekaru tsakanin Amurka da Iran kan shirin nukiliya, Iran ta ce tattaunawar ta wakana cikin yakana. An haramta babbar jam'iyyar hamayya ta Tanzania shiga babban zaɓen ƙasar da za a yi nan gaba bayan da ta ƙi amincewa da wata dokar zaɓe. Muna kuma tafe da shirin amsoshin takardunku. Akwai kuma maimaicin filin Gane Mini Hanya, duka waɗannan za zo muku ne bayan na karanto labaran duniya. Iran da Amurka sun yi zaman tattaunawa ta farko a tsawon shekara 7 kan shirin nukiliya ta Tehran.
The Omani mediators say the 2-hour talks took place in a friendly atmosphere.
Wakilin BBC ya ce masu shiga tsakani na Oman sun ce an yi tattaunawar cikin yanayi na walwala da nishaɗi da zai iya sa a samu daidaito. Ministan harkokin waje na Iran Abbas Araghchi ya ce tawagogin biyu sun yi magana da juna na ɗan takaitaccen lokaci yayin da suke barin wajen taron. Ministan ya ce a mako mai zuwa za a ƙara tattaunawa. Gwamnatin Amurka dai na son daƙile duk wata kafa da take gani Iran na ƙoƙarin ƙera makaman nukiliya. Shugaba Trump ya yi ta nanata gargaɗin cewa a shirye yake amfani da ƙarfin soji idan ba a cimma matsaya ba. Wata ƙungiyar agaji a Sudan ta ce an kashe ma'aikatanta tara a wani hari na mayaƙan ƙungiyar RSF da suka kai a wani sansanin 'yan gudun hijira. Ƙungiyar Relief International ta ce mayaƙan RSF sun farma sansanin Zanzan da ke yankin Darfur ta Arewa a jiya Juma'a da yamma. Akwai rahotannin da ke cewa an kashe gwamman farar hula a sansanin da kuma wani sansanin na El Fashir da ke kusa. Ƙungiyar agajin ta ce an lalata ɗaruruwan gidaje na wucin gadi. Sansanin na Zamzam dai na wani matsuguni ne ga dubban 'yan gudun hijira. Tsawon shekara 2 ƙungiyar ISF na yaƙi da rundunar sojin Sudan wadda a da suke tare. An kammala kada ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa na farko a Gabon tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki shekara 2 da ta gabata, inda suka hamɓarar da iyalan gidan Bongo daga mulki bayan sun shafe shekara sama da 50 ƙasar na hannunsu. Rahotanni sun ce an yi zaɓen cikin lumana. Ana sa ran jagoran juyin mulkin Janar Brice Oligui Nguema shine zai yi nasara a zaɓen. Wasu masu zaɓen na ƙorafi kan alakar 'yan takarar da tsohuwar gwamnatin ƙasar ta Gabon. Janar Nguema dai tsohon hadimin iyalan gidan Bongo ne, kuma abokin hamayyarsa na kusa shine tsohon firaministan da sojin suka hamɓarar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An haramta wa babbar jam'iyyar hamayya ta Tanzania shiga babban zaɓen ƙasar da za a yi a wannan shekara saboda ta ƙi yadda ta sa hannun amincewa da wata sabuwar dokar zaɓen ƙasar. A wata wasiƙa da ta aike, jam'iyyar ta Chadema ta ce ba za ta amince da sababbin dokokin ba muddin ba a yi wasu sauye-sauye ba.
Campaigners say President Samia Suluhu Hassan has become increasingly.
Wakilin BBC ya ce masu raji na cewa shugaba Samia Suluhu Hassan na ƙara zama mai danniya kafin zaɓen da za a yi a watan Oktoba. A farkon makon nan aka tumi jagoran jam'iyyar hamayyar Tundu Lissu da laifin cin amanar ƙasa. An kama shi ne kuwa bayan ya halarci wani gangami inda ya yi kira da a samar da sauye-sauye a tsarin zaɓen ƙasar ta Tanzania. Kafin wannan ma an sha tsare Mr. Lissu, kuma ya tsira daga wani yunkuri na halaka shi a 2017. Haramcin shiga takarar na nufin jam'iyyar ta hamayya ba za ta shiga zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ba ko wani zaɓen cike gurbi tsawon shekara 5. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Barka da warhaka a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Umaima Sani Abdulmumin.
Shirin a wannan makon ya karɓi saƙonni daga masu saurare da dama da suka nemi tarihin marigayi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma neman ƙarin haske kan haraje-harajen da shugaba Donald Trump na Amurka ya riƙa laftawa ƙasashen duniya ta yankiyarsa da China da kuma yadda hakan zai shafi tattalin arzikin ƙasashen duniya. Za kuma mu taɓo ɓangaren lafiya. To amma shirin zai soma ne da batun harajin da shugaban Amurka Donald Trump yake ta ƙaƙabawa ƙasashen duniya. Kuma domin samun amsar tambayoyinku kan waɗannan haraje-haraje, na gayyato Dr. Ahmad Adamu wanda ƙwararre ne a fannin tattalin arzikin duniya kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja. Ga da yadda tattaunawar mu ta kasance da shi ta wayar tarho.
Ita duniya da kasuwanci ta duniya baki ɗaya a haɗe su da abin da ya shafi wani zai iya shafan sauran. A musamman ma ƙasa irin Amurka, ƙasa da ta fi kowace tattalin arziki girma kuma ƙasar da ake amfani da kuɗinta a ƙasashe daban-daban. Da kuma abin da ke faruwa tsakanin ita Amurka ɗin da kuma ƙasar China, ƙasa da take samar da abubuwa da yawa. So kuma ganin cewa shugaban Amurka ya sa wannan haraji ga kowace ƙasa, za a iya cewa abu ne wanda zai shafi duniya baki ɗaya. Saboda misali idan Donald Trump ya sa haraji ga kayan da suke shigowa ƙasar Amurka domin ya kare masu samar da abubuwa a cikin ƙasar Amurka, zai rage ma sauran ƙasashe da suke samar da abubuwa kasuwa. So idan babban mai saye irin ƙasar Amurka mai shigowa da kaya da ƙasashe suka rage yawan shigowa da kayayyaki daga wasu ƙasashe saboda tsadar shigowa ɗin, to zai rage ma wasu ƙasashe kasuwa. Ma'ana kenan za ka samar da abu amma baka da mai saya. So wannan zai rage yawan samarwa, idan kuma yawan samarwa da abubuwa suka ragu, so yawan buƙatuwa musamman ma misali na ɗanyen man fetur zai ragu.
To kamar haka na nufin cewa ita Amurka ita ce ƙarfin tattalin arzikin duniya la'akari da damuwar da aka shiga.
Saboda ita tana yawan saya daga ƙasashen da suke samarwa, musamman ma abubuwan da ake samarwa a China, Amurka tana shigowa sosai da kaya daga China.
To kamar ita ta fi siyan ko ita aka fi shigar da kayayyakin kamar na ƙasashen duniya ƙasar ta kenan?
Eh, tana daga cikin ƙasashen da suka fi yawan faɗin ko kuma girman shigowa da abubuwa. Wanda idan kuma tsadan shigowa da abubuwa ƙasar su ya tsada, zai rage ma duniya kasuwa, wanda zai iya kawo durƙushewar tattalin arziki saboda babban mai saya ya daina saya saboda tsadan shi. To kuma zai iya kawo tsadar rayuwa ita kanta a ƙasar Amurka ɗin, duk da cewa sun yi ne domin su kare martabar masu samarwa a gida. Yanzu wannan ɗan tsarin da aka kawo kawai har ya kawo farashin man fetur ya yi ƙasa. Wannan ya yi tasiri wurin ƙara durƙusar da farashin hannayen jari, wanda wasu alamu ne da suke faruwa kafin durƙushewar tattalin arzikin duniya ya faru da aka gani.
To amma me yasa kamar shi shugaban ƙasar Amurkan yake ta gunaguni bayan su ma sauran ƙasashe, ƙasashen Turai da ma wasu ƙasashe da ya sa da ya laftawa harajin su ma suka ɗau matakai na ramako?
Dama duk in ka samu wata ƙasa haraji, ita ma ƙasa za ta so ta rama, saboda ai ba kai kaɗai ba ne ba kai ma kake shigowa da kaya. So wannan yana daga cikin abubuwan da shi ma shugaba Donald Trump yake ganin cewa wannan hukuncin da ya ɗauka na ƙaƙaba ma ƙasashe ƙarin haraji ba zai afa mishi ɗa mai ido ba. Shi sa kika ga ya fitar da aka fitar da rahoton cewa ya tsagaita ko wasu kuma ya rarrage musu.
Amma idan aka yi la'akari da yaƙin kasuwancin da ya shigo tsakani yanzu tsakanin Amurkan da China, tunda ita ma China tana ta ɗauka matakan ramako, me hakan ke nufi ta fuskar tattalin arzikin duniya?
To kin ga idan shi Amurka ya sa ma China haraji, ita ma China ta sa ma Amurka haraji, to kin ga an kai hare-hare kenan. So duka wannan ƙasashen za su rage samar da abubuwa. So kuma dama kamar da nake bayani, shi tattalin arziki na duniya dunkule ɗaya ne. Idan ya samu raguwa, to duka duniya ne za ta yi ƙasa. Kuma zai iya shafan man fetur farashin shi kamar yadda muke gani yanzu, zai iya shafan hawan farashin kayayyaki.
A gaida Dr. Ahmad Adamu na Jami'ar Nile. To bayan wannan sai tambaya ta gaba da muka samu inda mai tambayar ke cewa don Allah ku tambaya mana likita, menene yake janyo kumburi ga mata masu juna biyu? Sannan wani hanya za a bi wajen kaucewa irin wannan kumburi a lokacin da ake ɗauke da ciki? Domin samun amsar wannan tambaya ga tattaunawar Aisha Aliyu Jafar da Dr. Tanko Zakari, wanda ƙwararren likitan mata ne da ke da asibiti mai zaman kansa a jihar Kano.
Mata masu juna biyu da kumburi za mu ce akwai yana faruwa ka, amma akwai mai kyau akwai mara kyau.
Mafi yawan mata a cikin kashi 100, kashi 90 suna samun kumburin kafa wanda ba wani matsala. An ka auna jinin su daidai ke haka yake. Wannan duka almost mata da yara ke kafa suna kumbura, suna ciki, amma ba wani matsala ba ne. Amma kashi 10 kuma fa suna samun kumburin kafa wanda yake tare da matsaloli kala-kala. Na farko kamar matsalan hawan jini, an suna da hawan jini wanda ya kai inda ya kai za ki ga kafan suna kumburi. Matsalan koda duka yana kawo wannan kumburin. Matsalan rashin jini yana kawo musu duk wannan kumburin. Matsalan zuciya ita ma kanta tana kawo musu kumburin kafan duka. So za ki gani kumburin kafan akwai mai kyau, akwai mara kyau. Wasu ma yanayin yaron kan danna jijiyoyin kafa, jini bai iya dace kafan din duk sun kumbura.
Na'am, to shin kumburi mai illan yana kaiwa ga shafar uwa ko kuma jaririn da ke cikinta?
Eh, sosai ma yana shafan uwan har ya shafi jaririn. Na farko kumburin an dai mai hawan jini ne, kamar jinin ya kumbura, kafan ya kumbura, jinin ya hau da yawa, kuma muka kyashi pregnancy induced hypertension ko severe PIH, za ki gani akwai matsaloli da yawa. Sai ki ga ya shafi yaron, zai iya kashe yaron a ciki, ko ita uwan ma kawai ki ga ya nemi hallaka ta. Saboda haka ba mu son kumburi, ruwa ya taru a kafan mace da yawa ya kumbura, kuma ga ta hawan jini ko ciwon zuciya ko kuma ciwon koda, yana kawo illa ga uwan, ya kawo illa ga abin da yake cikin cikinta.
To kamar waɗanne hanyoyi ne matan za su bi masu juna biyu domin kare kansu daga samun wannan kumburin mai illa?
Na farko dai an mace tana juna biyu ta zo abin da ake kira antenatal care, ma'ana ta zo ta yi awo. A nan likita ya fara gani kafan na kumburi, zai bambance wannan kumburi mai kyau ne ko mara kyau. Amma mara kyau ne zai ɗauki matakai farko kenan. Na biyu kuma za ki gani akwai wanda yake tare kamar mata masu cin gishiri da yawa, za ki ga suna samun wa'annan abubuwan hawan jini da wannan cutan kafa. Masu cin ajinomoto nan, wannan abin da ake ajinomoto nan da yawa, shi ma duka yana kawo illolin wanda zai kawo musu kumburin kafa da sauran abubuwa.
Na wato ya kamata akwai abubuwan da ya kamata a ce masu ciki suna gujewa ci kenan?
Eh, kamar su gishiri da yawa, su ajinomoto nan da yawa ya kamata a ce suna guje musu sosai, da zaƙi kuma da yawa.
To kamar a karan kansu haka a gida akwai abubuwan da za su yi kafin ma a kai ga an je asibiti domin in sun ga kumburin ya yi a samu ya ragu?
Kamar da na gaya miki, kumburin iri biyu ne. Mai kyau shine bai da illa da yawa. Mukan ce to abin da ya kamata su yi, an sun kwanta su daga kafar su daura akan filo kamar biyu haka. Za ki gani kafin safiya kumburin ya sauka, sai su yi gudu su tafi asibiti a sake duba musu. Amma mara mai illan ɗin ko sun ɗaura ma ba zai iya sauka ba.
Ko akwai shawarin da zaka ba mata masu juna biyu ɗin?
Eh, babban shawara shine mace dai daga taga al'adanta ya ɓace, kada ta zauna ta ce sai wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku ko wata huɗu za ta fi awo. Bata ga al'adanta ba, an tabbatar mata ciki, je ki fara awo. Saboda awon nan shi yake da muhimmanci, a nan muke gane duk wani irin matsalolin da suke fara tasowa a jikin mace.
Muna godiya Dr. Tanko Zakari da waɗannan bayanai. Sai tambaya ta ƙarshe da shirin zai amsa a yau. Mun samu wannan tambaya daga mutane da dama da suka nemi jin tarihin fitaccen malamin nan na addinin Musulunci wanda ya rasu a makon jiya, wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Masu tambayar na son sanin hakikanin wane ne marigayin. Hakan ne yasa BBC ta ji ta bakin injiniya Ayuba Abdullahi Muhammad, wanda ɗalibinsa ne kuma makusancinsa. Ya shaida mana cewa an haifi Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a garin Gwaram da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar Bauchin Najeriya a shekara ta 1957. Marigayin ya yi doguwar jinya kafin rasuwar tasa, kuma ya kasance mai ayyukan jin ƙai da taimakawa marayu kamar yadda injiniya Ayuba Abdullahi Muhammad ya shaida. Ga dai ci gaban tattaunawar su da Usman Minjibir.
Tabbas mun yi babban rashi, amma kuma ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya tunda shi ya fi mu san shi kuma ya karɓi kayansa. Sanadin jinyar nema ya sa ya yi tafiya, ya tafi Saudi, daga can Saudi kuma ya ƙara gaba zuwa India, duk ya je kuma neman magani, daga ƙarshe kuma ya dawo gida ya ana ta jinya ɗin. Allah kuma a cikin ikonsa ya ƙaddari zai cika a nan gida.
Ka ilimin malam fa, za ka yi mana wace jami'a ya yi, wane fanni ya fi ƙwarewa?
Shi ya fi ƙwarewa ta fannin shari'a ne, domin digirin shi na farko wanda ya je a jami'a ta Madina a ɓangaren shari'a ya yi digirinsa na farko. Ya dawo kuma ya tafi University of Jos ya je masters, daga nan kuma ya nausa Sudan Duk da ya yi wasu ɗan kwasa-kwasai ma a nan jami'a ta biyu ke Kano, amma dai bayan ya yi masters kuma da ya tafi matakin digiri na uku PhD ya je ya yi a Sudan ne. Ya sanar ne samo digirin shi na uku. Kafin ya je ga nan ya yi akan shari'a ne.
Akan shari'a dai? To kamar abin da ya shafi iyali, masu ɗakinsa nawa, yaransa nawa?
Eh, iyalai ya bar mata uku, su ne suke cikin yi mishi takaba a yanzu. Da huɗu ne, to ɗaya ta rasu shekara 2 da suka wuce ko wani abu mai kama da haka.
Yara fa?
Yana da yara kuma 32.
To akwai jikoki?
Ba jika ko ɗaya tukunna.
Ya zumunci fa ta fuskar zumunci?
Gaskiya ni shaida ne akan haka. Don wata rana kawai da yamma lis la'asar, bayan la'asar can irin late evening irin 5 da wani abu, zaka ga mala ya ɗauki moto ya ɗibo ɗaya daga wasu daga cikin 'ya'yansa, wani lokaci ma cikin ɗalibansa ya nemi wani ya raka shi, zai ce zai tafi can Gwaram. Dan garinsa kenan Gwaram a can Alƙalerin local government. Zai ɗibi jama'a su raka shi ya je ziyarci dangin shi da suke can. Nashi ziyaran ya sha bamban da sauran ziyara, domin idan ya je ɗin kuɗi yake raba musu.
To kamar ya rayuwar malam take daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana?
Wanda ya san malam zai san cewa rayuwarsa tana kai kawo akan abu guda biyu ne mafi yawa. Na farko akan abin da ya shafi yaɗa da'awa na addinin musulunci, musamman abin da ya shafi tauhidi. Duk abin da yake da alaƙa da ilimi musamman na addini da kuma ilimi ma na zamani, to yakan yi sa'ayi awoyi masu yawa ya ga cewa abubuwa sun tafi akan yadda ya dace. Sannan ɗaya ɓangaren kuma sa'ayin shi na yau da gobe shine akan yadda zai nema wa kanshi wato abin da zai rufa wa kanshi asiri, ma'ana tunda ɗan kasuwa ne yana da investment daban-daban, yau yana can gobe yana can. To yana da nan makaranta da ake karantarwa fanni daban-daban, sannan kuma yana da shaguna.
Injiniya Ayuba Abdullahi Muhammad kenan, ɗalibi kuma makusanci ga Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Sai mu ce Allah ya ji kansa ya kuma yafe masa. To masu saurare, da haka zan naɗe tabarmar shirin, sai kuma mako na gaba za mu sake kawo muku wani sabon shirin. A madadin abokan aiki na da suka taimaka wajen kawo wannan shiri, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a huta lafiya, ma'assalam.
Tuma da yanzu ƙarfe 9 ne dare saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga ta rediyo kuna iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. Tuma da yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya jama'ar ƙasar na ci gaba da tsokaci akan naɗe-naɗen manyan jami'ai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi, waɗanda wasu ke zargi yana fifita ƙabilarsa ta Yarbawa. Shi dai Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya ya ce matakin ya saba tsarin mulkin ƙasar wanda shugaba Tinubu ya rantse da Alkur'ani zai kare. Sai dai fadar shugaban Najeriya ta ce zargin da ake wa shugaba Tinubu na fifita kabilarsa wajen naɗe-naɗen mukamai ba gaskiya ba ne. To a filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, abokin aiki na Imam Sale ya fara da tambayar Sanata Ali Ndume ko me ya sanya shi yin wannan zargi?
Ra'ayina babba shine akan cewa a zaman shugaban kasa ya yi rantsuwa da Kur'ani akan cewa zai kare muradun constitution na Najeriya, kundin tsarin mulkin Najeriya.
Kundin tsarin mulkin
To abun da ya yi ɗin nan ya saba wa kundin tsarin mulki na Najeriya, ba wai ya ci zarafin arewa kawai ba, ya ci zarafin sauran ɓangarori na ƙasa, ma'ana South East, South South, North Central. Wayanda dai suka ci moriyan wannan rashin gaskiya, rashin adalci din shine ɗaya babba shine Lagos, mabiyinsa shine Kogi da kila Oyo. Amma ba wannan ɗin ba, shi kasan nan da kuma samun shugabancin ƙasar nan ma bisa adalci ne aka samu aka goyi bayan shi shugaban kasa. Kamata ya yi ya inganta adalci, kuma haka abin da addini ya faɗa, haka abin da Allah yake so. Amma a yanzu ba wai ana cin zarafin arewa kawai ba, na arewa ne ya fi zafi, tunda muna da regions guda uku: North West, North East, Yankuna guda uku.
yankuna guda uku.
To sauran ɗaya ne.
Menene rashin adalcin da kuke cewa ana yi? Domin in ka kalli ministocin tsaro gabaki ɗayansu 'yan arewa ne, ɗaya daga jihar Jigawa, ɗaya daga Zamfara. In ka kalli ministan gona wanda ake ganin shine ma ɓangaren da ya kamata a koma a Najeriya, ɗan arewa ne, ɗan jihar ka ne ta Borno, distinguished senator. Ina rashin adalcin yake?
A'a, ai rashin adalci ba wai don ni na samu biyan buƙata na ba ne. Eh, muna da minista na agri kuma muna da vice president. Amma duk da haka ni kuma daga Borno nake, ai ka gama to in dai bisa maganan ka ne da tsarin ka bai kamata in ma magana ba kenan tunda ni na samu biyan bukatan kaina.